Maryam Mzee kenan ta ƙungiyar sasanta mabiya addinai daban-daban a ƙasar Kenya a irin ziyarar da take kaiwa duk mako guda daga cikin makarantun 'yan mata da ke yankin Malindi. Ita dai wannan makaranta ta ƙunshi ɗalibai mata waɗanda galibinsu suka yi ciki tun suna da ƙarancin shekaru, kuma aka maido da su makarantar domin su ci gaba da yin karatunsu kamar sauran ɗalibai. Malaman wannan makaranta dai na yin aiki da ɗaliban ne domin warware wannan matsala tasu. Ɗaliban dai mabiya tafarkin Katolika ne na addinin Kirista, sannan wasunsu kuma Musulmi ne.
These interfaith clerics also, they have a common
Malaman wannan ƙungiya kan yi taro inda suke tattauna batun da ya shafi yara, saboda idan wata matsala ta taso tana fuskantar kowane yaro ba tare da bambancin addini ba.
And every child from whichever religion that is.
Talauci da shi ke taimakawa wajen kaiwa ga yin ciki da irin waɗannan 'yan mata ke yi. Mai da su makaranta domin su karatu kamar sauran ɗalibai ƙalubale ne babba.
The parents will ask if she goes back.
Iyayen suna tambaya in sun koma makaranta wa zai ɗauki nauyinsu. Mukan zauna mu tattauna da su mu nuna musu muhimmancin komawar yaran makaranta.
Given an opportunity.
Wannan yunkuri da Maryam Mzee ke yi shine ya ja hankalin Fili Ramadan, wadda ta amince 'yar ta yi shekaru 16 shiga wannan shiri. Yarinya dai ta yi ciki. Ta buƙaci da mu sake fuskarta da masu sunanta, shi yasa muka kira ta da suna Shumi.